Jama'a, abinda ba a sani ba shi ake buƙatar samun sani bisa kansa don samun ingantattun labarai. Kasance da tashar Mighty Hausa TV. Ku danna subscribe, kana ku danna ƙararrawa.
Kotu ta yi umarni a yi wa 'yan TikTok bulala 20-20 kan zagin Ganduje. Jama'a, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a wannan tasha Mighty Hausa TV. Sai a gyara zama domin jin cikakkun labarin. Kotu ta yanke wa Unique Pikin da Nazifi Muhammad hukuncin bulala 20-20 kowannensu sakamakon ɓatawa gwamna Ganduje suna da suka yi. Alƙali Aminu Gabari na kotun magistrate ɗin, bayan kammala sauraron shari'ar, ya ƙara da umarni ga matasan da su share farfajiyar kotun tsawon kwana 30. A wani bidiyo da wasu 'yan wasan barkwanci suka saki a TikTok, sun ayyana Ganduje a matsayin ɗan siyasa mai cin rashawa wanda ke siyar da duk filin jihar da ya ci karo da shi. Wata kotun magistrate da ke zama a jihar Kano ta yi umarni da bawa Unique Pikin da Nazifi Muhammad bulala 20 kan ɓatawa gwamna Abdullahi Umar Ganduje suna a wani bidiyo a TikTok. Wasu bidiyon barkwancin an kama su cikin kwanakin nan tare da gurfanar da su a gaban kotu bayan wani bidiyon su ya yaɗu suna alaƙanta Ganduje da rashawa da cin hanci. A yayin zaman kotun, Alƙali Aminu Gabari ya yi umarni a yi wa kowanne daga cikinsu bulala 20 sannan su share farfajiyar kotu na tsawon kwanaki 30. Kotun ta umarci kowanne daga cikin masu wasan barkwancin da ya biya 10,000. A bidiyon, masu wasan barkwancin sun ayyana Ganduje da ɗan siyasa mai cin rashawa wanda ke siyar da kowane fili a jihar Kano wanda ya karo da shi. Wannan babi ne da ke bayyana kan Ganduje. Kuma wane ne Gandujen nan? Shine mijin shahararriyar mata kuma uban Balarabe, asalin ɗan jihar Kano ne. Halayen Ganduje su ne kamar haka: gwamnan ne da ke son barci, suka ce, amma ya zama abun zargi a idanun jama'ar Kano. Idan za a bayyana kaɗan daga cikin halayensa da baiwoyinsa, in har ya ga fili a Kano, to tabbas ya kwashi rabonsa. Domin ƙarin bayani kan hakan, ko dai ya siyo ko kuma ya killace, a ƙarshe dai wani abun tambaya sai ya taso. A wani labari kuma, kun ji cewa alƙali ya umarci a tsare taurarin masu amfani da shafin TikTok biyu a gidan gyaran hali. Wasu taurari a shafin TikTok, Mubarak Muhammad da Nazifi Muhammad, sun ɗebo ruwan dafa kansu bayan sun yi bidiyon da ke zargin ya taɓa mutuncin mai girma gwamnan Kano. Dakarun 'yan sanda sun damƙe su tare da maka su a gaban kotu magistrate, kuma ba su wahal da kotu ba, sun amsa laifinsu. Bayan karanto musu laifukan da suka yi, alkali ya nemi a ci gaba da tsare su a kotun. To jama'a, duka duka ana muka kawo ƙarshen wannan labarai namu na wannan lokaci. Ku kasance da Mighty Hausa TV a kowane lokaci. Kada ku manta, muna buƙatar subscribe a gurin ku, sannan ku danna mana alamun ƙararrawa. Mun gode, a huta lafiya.